Larai, wani yaushe ne aka ce bikin Habiba ne ƙawar taki?
Ni wallahi kaka sun sa bikin sati 2.
Sati 2. Ba komai ya saba maganan ankon nan dai da ta baki. Shi. Anu alaikum salamu. Na'am, sannu ku da zuwa. Sannu da zuwa, lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Ya kuwa da kuwa ya ruwa.
Lafiya alhamdulillah, ya su maman na.
Wannan Larai ce haka ta girma?
Ai ko ga Larai tabarkalla masha Allah.
Larai an zama 'yan mata. Na gajiya, ya gida. Ya ruwa. Ya aiki.
Lafiya lau.
To madalla.
Ya san da dawa.
Yawwa. Wai kin san kaka? Wai ya zo mun gama magana da shi, wai cewa yake yi zai tafi, wai ba zai shigo ya gaishe ki ba. Ce wallahi baka isa ba sai mun je ka kai da kanka.
Ai dama sa ma ido na yi. Tunda na ji labarin yana in ji a'a zai zo ya gaishe ni ko kuma ba zai zo ya gaishe ni ba, ai sa maka ido na yi da.
Zan zo wallahi. Za yi wuce ba. Ai ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba.
Nan sama tana ta ƙorafi kin ki ki zo ku gaisa.
Wallahi.
Ya kamata ku samu lokaci ki zo ku gaisa.
Ni ko ya kafan nan ta Fatan dai da sauƙi dai.
Da sauƙi. Wallahi da sauƙi.
Insha Allah zan je in duba ta.
To madalla.
Zan je in duba ta in Allah ya yarda.
Ga wannan.
Ka ce a'a har da wani hidima haka, a'a da ka bar shi wallahi, da ka bari dai, da ka bari. Oh iko sai Allah. Ai da ka bar shi ma to Allah saka da alheri. Allah ya yi albarka. Allah ya saka da alheri. An gode to shikenan Aminu.
Yau za mu ci daɗi, kaka?
Daɗin banza, daɗin ubanki? Sha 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 mara tunani, ana cikin wannan talauci kice za mu ci daɗi, za mu ci daɗin ina. Tafi ki je ki so mana garin kwaki roba ɗaya. Ki so mana kuli na 50, ki dawo da canji. Kin ga ya isa da ajima ma mu samu mu siyo gari mu ɗan abin nan, ko kuma a siyo mana tsaki ma sai ki zago mana tafasa sai mu zo mu yi fate.
To kaka.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya kawo irin ka dubu dubu. Maza ki je ki dawo. Wannan da Allah ya masa albarka kuma ya san halin da muke ciki. Ah!
A'a. Kande?
Ya aiki.
Ke ce a nan?
Ni zuwa nan yi magana da kai, ina so za mu yi magana.
To, magana ku lafiya ne faru?
Ni fa kullum kullum son ka da ƙaunarka yana ƙaruwa a cikin raina.
Allah Kande.
Allah.
To ai ni ban yi tunanin soyayyar tamu har ta kai haka.
A'a, soyayyar zuciya aka to. In zan tsaya jiran ka ne sai ka zo zan gaya maka. Kuma Allah ne kaɗai ya san irin soyayyar da nake maka, ni yanzu ma ka kawo in taya ka aiki.
To shi kenan babu damuwa. Yanzu dai kin ga ina aiki za ki tsaye da ni. Ki je zan zo in same ki.
Ka yi min alƙawari.
Insha Allah. Dakan da na rigima.
Da Allah ina tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Gidan Alhaji Mudi mai gidan gona.
Alhaji Mudi mai gidan gona ai fitaccen mutum. Ai a sanin da neman ma shi kaɗai ne mai kuɗi a garin. To abin da za a yi, idan kika bi nan haka, za ki ga gida ginin bulo ba irin na ƙasa irin na nan ne gidansa.
Na gode. Amma da Allah bawan Allah a nan kake?
Eh, a nan nake, ni ɗan garin nan ne. Nan gidan shi ne gidanmu.
Gaskiya na ji daɗin kwatancen nan da bari in baka wani abu. To, gashi. To ga wani abu.
To, na gode.
Dama a karkara ana samun irin kyawawan maza haka. Gaskiya ba zan bar karkarar nan ba, dole sai mun ƙara haɗuwa da shi. Gaskiya wannan gayen yayi, don ko a birni kafin a samu kamar shi sai an ci sai ma ya ɗau wanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ke,
Na'am?
ke ma a garin nan ce?
Eh, a nan garin nake.
To ya aka yi kina cikin gari na amma ban taɓa ganin ki ba.
Ni kanwar Aminu ce.
Aminu dai na can bayan layi. Kin gani nan? Tun da nake a garin nan. Wata ta durƙusa ta haife ni a cikin garin nan ban taɓa ganin wata kyakkyawar balbela kamar ki ba. Kuma tun da Ubangiji ya nuna min ki, sai fa na aure ki. Ai in gaya miki ne.
Dan Allah kai haƙuri.
Allah na ba haƙurin abu da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kai haƙuri.
In gaya miki gaskiya. Dan ban taɓa neman wani abu a cikin garin nan na rasa shi ba. Ko mai gari ba yanda ya iya da ni. Dan haka abin da nake so da ke, yaya, na ji ina son ki, kina so na.
Gaskiya kai haƙuri, ni kan ba zan iya so.
Kiran na ba haƙuri a guje kin ji. Ke kika san haƙurin.
Inna lillahi wa inna.
Na fa gaya miki tun da na sa maganiyata a cikin maganiyarki, dole sai kin zamto a cikin rinkata. Dan haka sharaɗai guda biyu zan gaya miki. Ko dai ki yadda da soyayya ta, ko kuma in tura yara a cikin gidan naku su ɗauko min ke kuma su sare min ƙafan wannaki.
Inna lillahi.
Da ka shiga ki bani waje. Kutumar durin kwa. Kai? Ai, da zafi zafi ake dukan ƙarfi. Da haka yarinyar nan sati mai zuwa duk yanda za a yi sai na same ta. Kutumar uba, bari ma in je wajen yaran nan.
Allah taimake ka ranka daɗe.
Na'am.
Labarin na zo ma da shi da ɗumi-ɗuminsa.
Me ya faru?
Wato kan mai gari kana cikin garin nan abubuwa suke ta faruwa haka.
Me ya faru?
Yanzu ya irin sace-sacen da suke faruwa a garin nan duk baka sani ba mai gari. Musamman yaron nan ƙanin Aminu ranka daɗe. Yaron nan ƙirƙiri na kama shi. Ya shiga gida wajen kaka ko mata ƙirƙiri na kama shi. Kuma yaron
Shi wannan kanin Aminin.
ƙwarai da gaske ranka daɗe, Allah ya taimake.
Yanzu yaron nan so yake sai ya tayar da gari na hankali. Duk wata akuya ko kaza ko tattabara duk satar da kaga an yi shi ne a garin nan.
Shi fa ranka daɗe. Ba ma haka ba ranka daɗe. Yana tara yara a nan bayan gari su ta shaye-shaye zuƙe-zuƙe ba abin da ba sa sha a nan Allah ya
To ai shi ya lalata garin. Ai da mutum ya fita ya tara yara su yi shaye-shayen nan. To gwara ya je ta makaranta. Yanzu shi za matasa da shigo gari za ga suna tambele ragazar ragazar.
Ƙwarai da gaske.
Yaron kai dai Allah ma albarka. Allah tsanda matsowarka a gidan aljanna.
Abin sai amin ranka daɗe.
Wai ai ka kawo shawara mai kyau. Ka kawo magana mai ma'ana.
Wallahi ashe sa nace bara in zo, bara in garzo in gaya maka domin ku ne masu gari, ku za ku kuka san me za ku.
Eh. Ka yi kyan kai.
Yawwa, madalla, alhamdulillah.
Eh, ka yi tunani mai kyau. Allah ma albarka.
Amin ya Allah ranka daɗe.
Allah ma albarka. Allah ma albarka.
Madalla, a huta lafiya.
Na gode, amin.
Allah ta zamanin ka.
Amin.
A huta lafiya.
Ka gaida mai ɗan waken.
Madalla.
A tashi nan.
Yanzu yaran nan in ban ba zama ba na ɗau mataki akan yaran nan, to abin zai zo kaina kan ƴaƴanmu da ƴaƴan cikinmu kuma harka za ta dawo. Wallahi ba zai yiwu ba. Ai dole ne sai na gyara yaron nan, dole sai an nemo shi. A to abin da ni yake ɗaure min kai, kaga ƴan majalisu na ma yaran nan ya fi su tunani mai kyau. Ba wanda ya gano wannan abin sai dai in buƙatar mutum ta tashi ya ce an man haihuwa in ba da rago. To hakika su ma sai na sa musu ido. Mu shugabanni burinmu a zauna lafiya, a yi biyayya, a yi karatu, ba a je a yi shaye-shaye ba ko a yi sata a gwaji, ba zai yiwu ba.
Dama na faɗa miki zan zo, kamar yadda na ɗaukar miki alƙawarin cewa ina gama aiki zan zo har gida in same ki. Yanzu ma da kike gani abinci kawai na ci, na ajiye kayan da na je aikin gida da su. Ko wanka ban yi ba saboda yadda na damu da ke kawai ya ɗauke. To amma na tabbata cewa ko a cikin ranki kin san cewa na cika miki alƙawari. Ko? Hakan ya miki?
Na san za ka cika.
To kin ce min za mu yi magana da ke. Maganar mece ce? Ina jin ki. Duk da na san zancen naki ba zai wuce na soyayya ba.
Ka san magana ce akan ƙauna. Idan na kwanta bacci har zabura nake idan na tashi, kawai burina in zo in ganka. In samu farin ciki. Ko ina jin fargaba kar wata ta ƙwace min rai, shi yasa nake kawai in sauri a
Gaskiya ne, dama na san maganar taki ba ta wuce haka ba. To amma me yasa kike yin sauri akan ke kawai kin fi son ki ga an yi mana aure lokaci ɗaya? Kina tunanin kamar wata za ta iya ƙwace ni?
Ina jin haka a jikina.
Kwantar da hankalinki, ai ke kaɗai nake so. Babu wata ƴa a cikin zuciyata. Ki tabbata ni ɗin naki ne ke kaɗai. Saboda ni kaina bana son in ga kin fiye nuna damuwa a cikin zuciyarki. Ganin yadda kike nuna min halacci a rayuwarki, ni ma ya kamata ai in riƙe miki alƙawari. Ko da ɗan kaɗan ne ko? To ki ɗan yi dariya in ji.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Na gajiya.
Kaka ce ta aiko ni.
To.
Ta ce a bata alala.
Ke kina ina? Gashi ki zubo inna alala ta 300. Ya kakan?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ina ɗan ƙirƙiro gidan?
Yana nan.
Allah ya shirya mana. Lallai ana ta fama ma wake ana guduwa gaskiya. Gashi, ki gaida inna.
Ehun za ta ji.
Yawwa. Ko ina wannan yarinyar ta yi? Ga abin da ake ga shara ga tsintar da Allah ka shirya. Assalamu alaikum salam. Daga ina ki?
Gidan su Rabi.
Wani irin kin je gidan su Rabi? Dama daga ɗaki fita kika kika fice? Ba na son fa yawo.
Yi haƙuri.
Ba na son yawon maƙota. Shi fa yawon maƙota sata taka mai taka.
Yi haƙuri.
Zurub zurub kina gidan su Rabi, wannan wace irin rayuwa ce?
Yi haƙuri.
To ki tafi gurin kaka. Je ki karɓo min kuɗin alalata 300. Sannan ki karɓo cikon kuɗin kunu na ₦50. Ki tabbatar ta baki kuɗi, ki gaya mata ta bani kuɗi na. In ba ta bani kuɗin ba kar ta sake na zo karo na biyu. Lallai ta bani kuɗi na kaka. Sai kin dawo, sharan kuma ki ƙara leƙa gidan su Rabi.
Larai, kin san yadda kika min jiya kuwa? Ai a dandali Larai. Jiya gaba ɗaya sai da kuɗi na ya ƙare. Yau kuma na samu wasu dandon Larai. Ina ƙaunar ki Larai. Na?
Wallahi ni ma ina son ka, ka sani.
Shi ne Larai, to kan wani ɗan birnin ya zo fa Larai ya ganki zan kaɗe biya fa.
In ban da abun ma ni da har na riga da na faɗa maka kai nake so. Ai ka sani duk garin nan ba wanda nake so ai sai kai.
Allah. A gaskiya na yi bala'in jin. Wa.
Ke? Wai wannan?
Saurayi na.
To bari. Ayya haka yi. To bari da Allah.
Ban yaya aka za mu da ke?
Ka bari na ce ma.
Ban yaya. Wai. Wannan ganin shi wannan turanci na kuma siya sai da yake. Shi ko